Tofa wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wani limamin Juma'a ya tonu a garin Abuja bayan ya turo tsiraicinsa zuwa wayar wata matar aure wadda yake yunƙurin ya yi mata fyaɗe. Sai dai kafin ga wannan mai aika-aika ya kai ga wannan aika-aika, take yanke wannan matar aure ta gaya wa mijinta halin da ake ciki. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan limami uban taɓargaza, ga shi limamin masallacin Juma'a ne, sannan kuma ga shi malamin makarantar Islamiyya, wanda dai kowa ya san cewar shi malami ko da wane lokaci shi ne zai koya ma sanin Allah da manzansa, sannan kuma daga biyayya da iyaye da kuma biyayya ga shugabanni da zamantakewa ta yau ta gobe. To amma sai ga shi shi wannan malami ya zama yana daga ɗaya cikin masu taɓargaza. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan malami lalle ya haɗa irin lambobin wayan nan ne da ake haɗawa domin neman matar aure ta waya, wanda kuma baccin ya kira wannan matar aure sai ta nuna mai cewar lalle fa ita tana da miji. To amma shi kamar yadda ya bayyana ya ce wai ta ce ita bazawara ne. Yana daga cikin dalilin da ya sa kenan ya dinga ɗauko bidiyon tsiraicinsa yana tura ma wannan matar aure. Abin da zai baka haushi shine kowa ya san cewar kwanan nan fa aka gama rikici akan bidiyon tsiraicin Halima, ko kuma in ce ma ana kan rikici, tunda har yanzu lalle maganan nan bata riga ta wuce ba. Amma kuma sai gashi shi ma yanzu wannan tsoho yanzu an samu bidiyon tsiraicinsa yana yawo a kafafen sada zumunta. Abinda zai baka haushi shine shi dai wannan limami uban taɓargaza baccin ya tashi kafa da kafa ya zo jihar Kano, take yanke ita wannan matar aure ta sanar wa mijinta, inda kuma jami'an tsaro ba su tsaya wata wata ba, take yanke suka kama wannan uban taɓargaza, wanda kuma a ƙarshe yanzu haka an miƙa shi kotu gaban alƙali. Sai dai kuma bayan an je kotu, lalle alƙali ya yanke mishi hukuncin shekara 1 cif cif a gidan yari da kuma zaɓin tara. To sai dai kuma daga baya lauyansa ya roƙa, inda ya ce lalle wannan hukunci ya yi tsauri da yawa a matsayinsa na limami sannan kuma malamin makaranta, inda kuma daga baya alƙali ya dawo da wannan hukunci duka hukuncin ɗaurin wata 1 kuma babu zaɓin tara, wanda kuma kaga wannan dole sai wannan zaman a gidan yari. To sai dai wannan hukunci da aka yanke, akwai fitaccen ɗan gwagwarmaya, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai iya sanin sa, wanda ake kira da Faruk Abuja, inda ya fito kuru-kuru ya ce lalle wannan hukunci da aka yi ba a yi hukunci na adalci ba, inda ya kira ga hukumomi lalle wannan bawan Allah ya kamata lalle a mai da shi wani kotu a mishi hukunci na adalci wanda ya kamace shi daidai da shi, domin babu ta yadda za a yi lalle a kama mutum mai irin taɓargaza irin wannan sannan kuma a ce za a yi mishi hukuncin wata guda, inda ya ce lalle wannan ba ƙaramin son zuciya ne ba, kuma lalle wannan ba abu ne wanda ya dace aka yi masa ba. Abin da zai baka haushi shine da dama ana samun irin wa'innan mutane wanda dai ga su a zahiri ana musu ganin cewa lalle su mutanen arziki ne, kuma ana girmama su. To amma kuma sai ka same su lalle da irin wannan taɓargaza, domin yanzu babu ta yadda za a yi yanzu ni na san wannan makarantar tashi ta ci gaba. Duk wanda yanzu ya ji irin wannan mummunan labari cewar lalle wannan malamin makaranta shi aka kama da wannan taɓargaza, kaga dole ya ɗauke yarsa a wannan makaranta in dai har yana da hankali. Sannan kuma in ka ɗauki yar, dole ka je lalle wajen likitoci ka yi bincike ka tabbatar shin yarinyar nan ba taɓa aikata mata fyaɗe ba. Lalle shine abin da zaka je ka bincika. In ku har ka bar yarinyar ka a makarantar wannan uban taɓargaza ta ci gaba da karatu, to duk fa abin da ya samu yarinyar, to kar fa ka ce laifin malamin ne, a'a, kai laifin ka ne, tunda dama ko da wani lokaci abin da baka sani ba lalle shine zaka bari ya cutar da kai. Amma duk wanda ka san cewa lalle azzalumi ne, to lalle in kana da yadda zaka yi, in dai ba ya zama dole ba, to dole ka raba mu'amala da shi. To barantana yanzu wannan tunda yanzu ya riga tafi gidan yari, ni na tabbatar ko inda yake wannan limanci na Juma'a, in dai sun san abin da suke, to daga wannan lokaci tunda an kama shi daga wannan taɓargaza, to lalle shi ma wannan guri dole za su kore shi daga wannan limanci, domin dama Duk irin waɗannan gurare ana neman wanda ake ganin mutumin kirki ne, sannan kuma wanda ake mishi kyakkyawan zato, to lallai shi ake sawa a irin wannan guri. To amma yanzu tunda wannan bawan Allah ya sa ma kanshi mummunan zato, shi da kanshi bai ma kanshi kyakkyawan zato ba, kaga yanzu babu wanda zai mishi kyakkyawan zato. Kuma ko da ya fito daga gidan yari, kaga yanzu mutuncin shi ya riga ya zube kenan. Abin da zai baka haushi, shi dai wannan bawan Allah ba yaro ne ba, mutum ne wanda akalla yanzu ya kai shekaru 50, wanda ya kamata a ce kamar shi yanzu ƴaƴansa ne ya kamata a ce ya ga suna irin wannan abu wanda bai dace ba, a ce ya fito ya musu faɗa sannan kuma ya gargaɗe su. Amma saboda tsabar son zuciya na mutanenmu da ake fama da shi, kamar shi wai tsofai tsofai shi ne zai fito ya dinga irin wa'innan abubuwan. To kaga yanzu kamar wannan tsoho a ce shi kanshi yanzu so yake sai an zauna an mai faɗa, an ce abin da yake ba daidai ne ba. To ina ga kuma a ce shi yanzu ya zo na yi ma yaransa faɗa? To kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, shi ma yaransa faɗa kenan. Kuma kaga yanzu yaron da aka ɗauka aka kai masa, maimakon a ce ya koya musu karatu, kaga ba shi ne zai koya musu ba, sai dai ya koya musu zallan iskanci. Ina ganin abin da zai dinga faruwa kenan. Kuma irin wannan da dama za ka ga hakan suna faruwa. To shi yasa za ka ga ko da mutum bai irin waɗannan abubuwa, wani lokaci idan ana so a ƙulla mai sharri, in dai abin da kake dangantaka da shi, sai a ce lalle an same ka da laifin wannan abun, kuma ko da kai baka aikatawa. Abin da zai baka haushi, irin wannan iskanci da dama za ka ga yanzu hatta makarantun boko lalle bai sha ba, inda za ka ga yanzu idan kana da ya budurwa tana son ta ci jarabawa, to dole fa sai a ce lalle sai an yi zina da ita sannan ta samu ta tsallake wajen wannan jarabawa. Abin da zai baka haushi kuma, wai ba duka malaman ne suka taru suka zama ɗaya ba, a'a, akwai ƴan iska a cikin su, sannan kuma akwai mutanen arziki. To amma mafi yawanci za ka ga su ƴan iska lalle su suke lalata na arziki, domin kai in dai har kai malami ne abin da ya shafi wannan ɓangaren, to matuƙar aka samu ƴan iska a ciki, to wani lokaci gaba ɗaya dukkan ku sai a dinga muku kallon ƴan iska, duk da dai an san dama cewar akwai nagari a ciki. To kaga a zahiri ba za ta taɓa iya gane nagari ba. Kuma yanzu a wannan rayuwar da muke ciki zaka ga cewar lalle kowa mai laifi ne, amma kuma wanda aka kama yanzu a zahiri shine mai laifi, wanda kuma asirinsa bai riga tonu ba, to lalle shi ba za ka taɓa kiransa da mai laifi ba, domin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu gaskiya sun riga sun yawa. Yanzu shi wannan tsoho uban tabargaza a matsayin shi na limamin Juma'a, da za ka je kai bincike, lalle bai rasa abin da zai je ya aure ba, maimakon ya je ya ƙara aure. Amma idan na magidanci in aure zai ƙara, amma ko bai je ƙara aure ba. To kamar yadda Hausa suke cewa lalle kwaɗayi yanzu mabuɗin wahala. Gashi dai shi wancan aure, wancan iskanci da ya je zai nema yayi, gashi shi bai iskancin ba. To amma kuma yanzu ga irin abin da ya ja mishi, domin wannan baƙin fanti ne ya shafa ma kansa, wanda kuma ba shi ba har jikokinsa wannan fantin na bibiyansa. Domin kun san ko da wani lokaci yanzu wannan bawan Allah tun da yake wannan limanci a masallacin Abuja, kaga duk ba mu san da shi ba, tunda a wannan lokacin aikin alkhairi ne yake yi. To amma yanzu ko kaga tunda ya bar wancan aikin alkhairi ya dawo aikin sharri, to gashi yanzu sanadiyar haka yanzu wannan labarin an buga shi a kafafen sada zumunta, ba wai iya na Najeriya ba, a'a, hatta ƙasashen waje sai sun ga wannan abu. To wanda kaga wannan mutum yanzu ya riga cuci kansa, kuma yanzu kaga idan ya je wannan gidan yari ya dawo, haka zai dawo cikin wannan anguwa. Yanzu da ga ba kuma wani wanda zai ƙara ganin sa da kirki, ba kuma wanda zai ƙara ganin sa da kima. Wani lokaci ma a ƙarshe dole yanzu wannan bawan Allah in dai yana son ya samu sauƙi a cikin rayuwarsa, dole sai dai ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan anguwa. Yau amma da a ce dama ɗan iska ne wanda ake zargin ɗan shaye-shaye ne, aka kama shi da irin wannan abun, ba shege zai damu da shi, dama za shi ai ɗan iska ne, abin da ya fi wannan ma zai iya aikatawa. To amma duk inda aka ce yanzu kai ka da cewar kai mutumin kirki ne, to dole ka dinga yin ɗabi'u na mutanen kirki. Duk wani abu da kasancewar zai zubar maka da mutunci, to lalle ka kiyaye wannan abun. To amma mutanenmu da dama ba sa kiyayewa. Kai ka san abu ba daidai ne ba, sai ka gana ganin cewar kai kana da wani wayo wanda za ka iya aikata wannan abun wanda asirin ka bai tono ba. Wannan duk mai hankali ya san abin da yake yanzu, kamar da wani malamin addini ya faɗa cewa lalle in kana da waya to baka da sirri. To barantana kai har ka ɗauki wai bidiyo na tsiraici ka ce zaka tura ta wannan waya, wanda kuma abu ne mai sauƙi wanda za a iya gane ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wanda kowa san cewar kuna gani mutum ne zai saci waya ya gudu ya tafi nesan guri, ko kuma ya saki bidiyo a kafafen sada zumunta, amma a iya tracking ɗinsa a kamo shi. To barantana kawai daga jin muryar mace ta waya, kai baka taɓa ganin ta ba, kuma har ka amince mata ka ɗauki irin wannan bidiyoyi ka saki, wanda kuma da dama yanzu inda a ce ya sami ƴar iska irinsa, wannan bidiyo da ya tura mata a ƙarshe shi ya ta riƙe, wanda kuma ta dinga musu barazana in bai bata miliyoyin kuɗi ba lalle ya saki irin wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Domin dai kun ga ita kanta abin da ya faru wannan da wannan Halima, to ita ma irin wannan kuɗin ne ya ja mata a ƙarshe. Saurin ya ɗauke ta ya bata kuɗi mai tarin yawa, wanda kuma a ƙarshe ya ɗauki wannan faifan bidiyo, wanda kuma kuna ganin yanzu wannan faifan bidiyon ko miliyan 100 aka bata, lalle ba zai taɓa dawowa da mutuncinta da aka ci ba. Wanda kuma da dama mutane sun sha ba da shawarar cewa wannan bawan Allah da ya aika aika, lalle shi ma ya kamata in an kama shi ne a mishi tsara. To sai dai mafi yawanci shi alƙali ba mahaukaci ne ba, a'a, a ce irin abin da kai shine za a yi maka in an je kotu. A'a, shi ba haka hukunci yake ba. Shi duk abin da zai tsaya ne ya duba ya ga shin menene dokar ƙasa ta tanada. In kuma kotu ne shari'ar musulunci, zai duba ya ga shin menene shari'ar musulunci ya Tanada, to irin hukuncin da ya tanada lalle kawai shi ne za a yi masa, ba wai za a duba shi abin da ya yi ne ba. Domin aka ce za a dinga yin haka, to lalle abin zai zama hauka kenan. Kuma ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke cewa shari'a saɓanin hankali, to lalle wannan magana gaskiya ne, domin kai abin da zaka aikata daban, kuma abin da kake ganin cewa in an kama ka za a yi maka daban. To haka lalle ita shari'a take, da yadda kake tunani to lalle ba haka zaka je ka tarar ba. Domin shi kanshi yanzu wannan bawan Allah da ya wannan tabargaza, da ya san asirin zai tonu, lalle ya tabbatar da ba zai ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya.
Kotun ta shari'ar Musulunci wadda ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola, ta yankewa mutumin mai suna Abdulmalik Muhammad, mazaunin Marabar Nyanya da ke can a jihar Nasarawa, hukuncin ɗaurin shekara guda ko kuma biyan zaɓin tara. Amma dai daga bisani, bayan da lauyansa ya roƙa, kotun ta rage ɗaurin zuwa wata guda. Alƙalin kotun ta shari'ar Musulunci mai lamba 1 wadda ke zamanta Ƙofar Kudu, Malam Ibrahim Sarkiola, ya bayyana cewa 'yan sanda ne dai suka gurfanar da wannan mutum a gaban kotu, inda ake tuhumarsa da laifin aikawa matar aure hotunan gabansa. Rahotanni dai sun nuna cewa mijin matan ne ya fara kai ƙara ofishin 'yan sanda, inda bayan kammala bincike kuma aka tura shi kotu. Mai gabatar da ƙara, Barista Nafi'u Kabiru, ya bayyana cewa wanda ake tuhuma ya amsa laifinsa na cewa ya tura waccan mata hotunan kwalatansa, inda ya ce matar ta gaya masa cewa ba ta da aure, dalilin kenan da ya saki jiki ya dinga tura hotunan a babu kyan gani. Wanda a cewarsa ambata cewa bazawara ce ba ta da aure ya ba shi ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan ta'asa, har ma dai ya ƙara da cewa dungushe daɗin gudu daga bisani ya ci gaba da tura mata hotuna da kuma kalaman batsa, cikinsu kuwa har da bidiyo. Lauyan wanda ake tuhuma dai ya roƙi kotu da ta yi masa sassauci, yana mai cewa limamin masallaci ne a Abuja kuma malami ne da ke koyar da ɗalibai da dama. Daga nan ne dai alkalin kotun ta shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu, Malam Ibrahim Sarkiyola, ya yanke hukuncin ɗaurin shekara guda ko bulala 40 da kuma biyan tara akan wannan mutum. Sai dai bayan daga bisani lauyansa ya roƙi kotun da ta sassauta masa, kotun dai ta mai da ɗaurin na wata ɗaya babu zaɓin tara, tare da ja masa kunne da cewa lallai ya kiyaye gaba, domin kuwa irin abin da yake yi kuma saba ka'ida ne da cin zarafin aure, a nan gaba ya zama mutumin kirki gudun ƙara faɗawa irin wannan rami.
Sannan ya za mu gane cewa na ji kina cewa 'yan gala duk iyayensu sun tsine musu? Gaskiya dai abin da na fahimta a cikin maganganunki, watakila kin taɓa yin gala, ko kuma ƙanwarki ko kuma yar uwarki ko wani dai family ki ko uwarki ta taɓa yin karuwanci, ta taɓa yin gala. Duk yadda aka yi, ya aka yi kika san duk yan gala iyayensu sun tsine musu? Sannan ya aka yi kika san yan gala cewan talauci ne yake sa gala? Wallahi wata yar da take gidan gala, idan da za ki je gidan iyayenta, wallahi tallahi ya fi gidan uwarki da ubanki da dukkanin danginki. Ai shi okay, karuwan gida fa ire-iren ku, ai karuwan gida sun fi karuwan sun fi yan gala illa, tunda ba wani kaskanci karuwanci da ya wuce mace tana gidan ubanta ta shige ɗaki ta je ta yi appointment da namiji, ya je ya kwanta da ita, ta dawo gidan ubanta ta kwanta. Babu kaskancin da ya fi wannan, babu wannan dattin da ya fi wannan. To kin ga mu tunda a TikTok muka san ki, ba mu san ki a zahiri ba, ba za mu gane ya kike ba, ba za mu gane ke wace irin mace ce ba. Kuma duk wanda kaga yana irin wa'innan maganganun, in ba rami akwai rami. Duk koma duk wani wanda zaki ji yana tada hakikiya akan rayuwan wani, to wallahi tallahi, wallahi tallahi yana yin aikata irin abun. Ya za a yi? Allah ma ya la'anci wanda ya tona wani asiri. Ya za a yi yarinya tana kwanci Allah ya karɓe ta, wanda Allah ne ya bamu ita kuma ya fi mu santa ya karɓe ta, ku hana yarinya kwanciyar hankali, kwanciyar kabari? Wannan wani irin bala'i ne da masifa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, gara wa'yansu yan galan akan karuwan gida, saboda karuwan gida sun fi illa. Karuwan gida akan indomi ma, akan kuɗin abinci a banza ma zuwa ake a sa su layi ake musu.
Kowa da su kashi a tsuliyansa. Yawanci mutane wanda da duk zaka ga yayi magana akan wannan baiwar Allah da Allah ya karɓi rayuwanta, wallahi in ka bibiya rayuwarsa akwai kashi a tsuliyarsa. Kila mutumin banza ne, kila zindikin banza ne ko zindikiyar banza, kila fasika ce, cinta ake ita ma. Idan yan gala ana cin su, kila ita ma cinta ake yi. Ke ya za mu tabbatar da ke mutumiyar arziki ce? Eh? Ke kina tunanin kina da tabbacin ƙarshen ki ya zai je? Kin manta da duk abin da ka zagi dan wani a kansa, ƙarshe in ba sai zaka iya mutuwa kana aikata shi, ko kuma naka ko naka ko ɗanka ko kuma naka zai iya mutuwa yana aikata wannan abin? Kawai don neman trending, don neman masifa, mu da ba ma son junanmu, ba ma ƙaunar junanmu, musulmar Allah tana sallah ta rasu ku dinga ja mata bala'i, kuna kira mata bala'i da masifu. To in gaya miki ki sani, ba kowace mace ce take gala ba, talauci ce yake sa ta gala. Karuwan gida da ake cin su a Indomie da suke zuwa ɗakin mazaje, oke talauci yake sa suke? Baki san yanzu karuwan gida ba sun fi yawa, sun fi na bariki? Baki san wa'insu a gidan iyayen suke karuwanci ba, ire-iren ku? A ci su kuma a zo a musu rashin mutunci, a ci su a 5,000, 10,000. Ku bar yarinyar mutane ta kwanta ta huta. Ku bar 'yar mutane ta huta a cikin rayuwanta. Jarabawa ce tana kan kowa, babu wanda ya fi ƙarfinta. In ba ma rayuwa ba, mai ruwan kama da sabgar rayuwan wani? Ba fa wanda in mutu, wanda fa ya mutu, wala kana daidai wala baka daidai, in ka mutu babu wanda zai je ya karɓa maka abin da zaka je ka tarar a kabarinka. Kowa da abin da ya mutu, kowa halinsa da ya mutu da abinsa zai je. To mutum ya mutu baya kan daidai, mai ruwan mutum da shi? Kai ka yi ƙoƙari ka koma gurin Allah, tunda wane ya mutu akan ba daidai ba, kai ka yi ƙoƙari ka kyautata alaƙarka da Ubangijinka. Kai ka mutu ka je gurin Ubangijinka da hanya mai kyakkyawa, ba ka zo ka dinga tasa mutane saboda neman trending da neman masifa. Yanzu kin san wannan abin da kika faɗa, iya zunubin da kika kwasan makanki? Wallahi tallahi ban taɓa ganin daƙiƙiya, jakila, wawuya, jaka, dabba irin ki ba, wacce bata san kishin mace ba. Ai kishin ɗiya mace ɗiya na ɗiya mace bace. Idan maza za su fito su yi magana, ke kina matsayin mace, uwa ce, gobe zaki yi aihuwa, zaki aure, zaki aure, zaki ki aihu. Kika san irin ki ya zai kare? Kila kina da kanne, kika san ke rayuwanki, ke kanke ya rayuwanki zai kare? Kin san ƙarshen ki ya zai zama? Ai mace ba ta zagin mace, bare ma ke da kike matashiya, ba babban mace ba, wanda gobe aihuwa zaki. Baki san kuma wani irin Allah da Allah zai baki ba. Saboda haka kina mace, ki daina zagin mace in kin ga ta tana yi abu. Idan kin ga mace tana yin ba daidai ba, in dai ba za ki iya mata fatan alkhairi ba, to yi sauri ki wuce, saboda ke mace ce, ke ma gobe uwa ce, aihuwa zaki yi, baki san irin ki ya zaki ba in kin haifi irin shi ba.
Alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke jihar Kano mai suna Ibrahim Sarki Yola ya yanke wani malamin addini kuma limamin masallaci mai suna Abdulmalik Muhammad hukuncin wata ɗaya tal a gidan yari bisa samunsa da laifin turawa matar aure hoton wato tsiraicinsa, yana neman ta zai baɗala da ita. Mijinta ya kai ƙararsa wajen 'yan sanda, aka kama shi tun daga wato Abuja ya zo jihar Kano, a nan ne aka gurfanar da shi, kuma an same shi da laifi, ya amsa laifinsa. Gashi nan kuna ganin rahoto a gidan Freedom Radio. Amma fa a ƙarshe alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke ma hukuncin wata ɗaya tal ba tare da zaɓin tara ba. Da farko dai muna Allah wadai da wannan hukunci da aka yanke, babu adalci a cikinsa. Kamata ya yi alafta mai shekaru. Malamin addini kuma limamin masallaci yake zuwa yake irin wannan, to amma ba da ƙofa kenan, sannan a yanke mar wata ɗaya. Kuma abin da ne duba a kai, sai na gani cewar shi wannan malami, wato hukuncin da aka yanke mishi, ma'aikatar shari'a ta jihar Kano bata ba da shawara ba, kawai an caje shi ne directly. Wannan hukunci lallai na je kana yi ka ne a referring ɗin case ɗin Ministry of Justice na jihar Kano, DPP su ba da shawara a yanke masa cikakken hukunci.
Ba wai hukuncin je kana yi ka ba, muna Allah wadai da wannan hukuncin. A gaggauta reversing ɗin wannan hukunci, a mai da shi kuma fa yana koyar da ɗalibai, to kuma a bincike shi ma ɗalibansa mata nawa ne ya lalata, ɗalibai da aka bashi amana nawa ne ya lalata wannan malamin. A je a bincike, za a ga ɗaliban da yake koyarwa na Islamiyya ya ci amanar da yawa, akwai waɗanda ba su iya faɗa ba. A bincika a gani, za a samu wannan a tare da shi, maciyin amana. Wannan hukunci na je kana yi ka ne, muna Allah wadai da shi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.